Please and please, duk wanda ya cika da wannan bidiyo da ya taya shi da wannan bidiyo, ina so wannan bidiyo ya kai gurin wato 'yan siyasar mu na arewa da su kalla su taimaka ma mutanen nan suna cikin wani hali. Dan Allah, musamman gwamnoninmu na arewa, wallahi tallahi ba mu san wani aiki ne kuke mana ba a arewa. An ce kuna da power a hannunku, power naku babu amfanin komai ne yake mana. Ana ta kashe rayukan mutane, ana ta kashe mutane. Saboda Allah ku duba, bari ku ji da kunnuwanku.
Na tsaro, ya kwamishinan 'yan sanda, ya kwamishinan sojoji, ya kwamishinan duk masu tsaron Najeriya, ya Allah, muna cikin wani hali. A zo a duba halin da muke ciki, a zo a duba halin da muke ciki. Ga wakinmu na can cikin daji an hana mu ɗauko su, da ma'aikata an kashe, an kashe ma'aikatan da aka turo mana, an kashe mana jama'a suna can cikin daji an hana mu ɗaukowa. Ya Allah, ka kawo mana agaji, amma da sa hannunku, in kun sa hannu, muna neman gudunmawanku, muna gudunmawanku, muna neman gudunmawanku, ya ma'aikata, muna neman gudunmawanku ya.